Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 8. Rana ɗaya aka yi auren Yaya Ali da na Yaya Sunusi. Dukkan su Kanuri yan suka aura. Matar Yaya Ali Khadija, ita kuma matar Yaya Sunusi Sadiya. Sunanta. Suna nan dukansu cikin gidan Alhaji Bukar suke zaune saboda katon gida ne. Auren su ba daɗewa aka yi auren Anti Rahila da Mukutar. Anti Aisha kuma tana auren wani sojan ruwa a Kano. Rana ɗaya aka yi bikin su. Gida ya rage daga iyayensu sai auta Anisa, wacce da ƙyar da su ɗin goshi ta samu ta gama firamare. Daga nan Alhaji Bukar ya ce a ƙyale ta domin hatta makarantar kwana sai da ya Ali ya samo wa Anisa. Amma Alhaji Bukar ya hana, dole suka saka mata ido tana abin da ta ga dama. Dama su ne kaɗai ba ta rashin kunya, ta san halin su yanzu za ta ci na jaki. Amma matansu kuwa duk ta raina su kuma ba su da ta cewa, don yanzu sai Alhaji Bukar ya ci mutuncinka kan Anisa saboda yadda baya son wani ya ɓata mata. Anisa tana da shekara 13 a duniya Allah ya karɓi ran Alhaji Bukar. Mutuwar da ta girgiza kowa, musamman ma iyalan shi. Wanda ya kwanta lafiya lau sai tashi aka yi rai ya halinsa. Ba wanda ya fi gigita da mutuwar irin Anisa domin sun daɗe suna hira da shi kafin ta tafi ɗaki ta kwanta. Sai dai waye gari suka yi da mutuwa. Wayyo rayuwa, Anisa sai da ta yi awa 3 a sume kafin ta farfaɗo. Ko da ta farfaɗo har an sallaci Alhaji Bukar zuwa gidansa na gaskiya. Sai iske Santi ya gana da Santi Rahila ta sun zo. Ana ta kuka, gida ya cika da jama'a. Anisa ta tabbatar ta yi maraici domin ko bakwai ɗin Alhaji Bula ba a yi ba ta fara cin ubanta. Domin a da ne za a yi mata magana tana gardama. Yanzu kuwa duk wanda ya mata magana ta tsaya wani iskanci sai dai ta bi duka. Hatta da mama Falmata ba ta raga mata. Tun da dama ta daɗe tana tusawa mutane haushi da sangartarta. Bayan rasuwar shi, Anisa ta tsiri sangarta kala-kala. Sai ta yi ni tana kuka ba ta cin abinci. Ko magana aka yi mata sai ta hau ihu tana birgima tana kiran sunan Alhaji Bukar. Ganin haka ya sanya ya Ali ya sanya ta a ɗaki ya mata dukan tsiya. Wannan shine dalilin daina wa mutane kukan banza da Anisa take yi. Sai abu na gaba, maganar makaranta. Tun bayan rasuwar ya Ali ya maida ta makarantar Islamiyya. Amma Anisa ba ta zuwa, in ta fita gida sai ta tafi wata firamarin gwamnati ta ta wasanta har a tashi ta tafi gida. Ba ta san ya Ali na zuwa makarantar duba ta ba. Ranar da ya gane ba ta zuwa sai da ya bar ta kwance saboda duka. Yana gama nashi mafar mata ta kare mata. Mama ce take amsar ta wani lokacin, amma duk da haka Anisa ba ta jin magana. In lokacin Islamiyya ya sai a neme ta a rasa, ta gudu. Siya Ali sun yi dukan amma dai a banza, sai suka zauna shi da yara Sunusi. Suka kawo shawarar barin Anisa da garin Borno ga baki ɗaya. Kila a wani wajen ta zama yarinyar kirki ta yi karatu. Haka kuwa aka yi. Haihuwar matar ya Ali na biyu duka sa Anti suka zo. To a wannan zuwan ne ya Ali ya ba mu Anti ya gana ni ta tafi da ni can Ibadan da niyyar ta sanya na a makaranta. Da farko bata so tafiya da ni ba, amma sai ya Ali ya ce dole ta tafi da ni. Anisa bata san da zancen tafiya ba sai ranar da za su tafi. Ai ko sai da ya Ali da ya Sunusi suka haɗa ƙarfi wajen saka ta cikin mota. Haka take kuka tana kiran sunan Alhaji Bukar kamar wacce za a tafi da ita inda bata sani ba. Anti Gana ta yi nadamar tafiyar Anisa ya fi cikin kwando. Domin ko da suka isa Ibadan, Anisa kin shiga gidan Anti Gana ta yi. Ta toge bakin gate tana ihu tana kuka. Tun tana lallashin ta har ƙarshe ta ba ta haushi ta bar ta a nan ta shigewarta cikin gida. Anisa nan ta zauna tana kuka har da majina har mijin Anti Gana ya dawo. Ganin ta a waje ya sa ya gano bakin zaren wanda dama tun da suka iso Anti Ganar ce mishi waya ta sanar da shi. Da ƙyar su dingoshi ya lallashe ta ta shigo gidan. Yan aikin Anti Gana ma na mata sanin da zuwa, ko kallo ba su ishe ta ba. Da yake tun da Anti Gana ta aure Allah bai taɓa ba ta haihuwa ba.
Kwana sai kuka da gunji tana faɗin ita a kai ta gida. Tun anti ya gana na kallon ta da kai ya ta fara saka mata hannu. Da zarar ta fara mata wannan kukan banzan. Cikin wannan halin aka samar mata a makaranta. Ranar ko da anti ya gana da mijinta suka kai Anisa makaranta sun ga tijara, domin cikin mota ta toge tana kuka da yin ita ba za ta shiga ba. Lallashin duniya mijin anti ya gana ya mata, amma Anisa ba ta saurare shi ba. Ta shi da security suka shiga da ita ofis ɗin principal. Abun kunya, Anisa tana birgima a ƙasa tana kuka saboda an kawo ta makaranta. Tun a lokacin anti ya gana ta zargi cewa Anisa ba ita kaɗai ba ce, tana da aljanu. Direba ke kai ta makaranta je ya ɗauko ta, amma kullum da kuka take tafiya. Domin ya alhar Ibadan ya zo ya mata duka, sai da ya mata targaɗe. Shi ne dalilin da ya sanya take zuwa makaranta. JS1 wanda kullum sai an kai sunanta ofis ɗin principal. Ta saka sajan ya mata dukan tsiya saboda rashin jinta da kuma zaluncin yara wanda tafi ƙarfi. Kullum da kes ɗin Anisa ke jawowa a cikin makarantar, hukumar makaranta ta gaji sai kira mijin antiya gana suka sanar da shi, suka kuma ba ma Anisa suspension. Abin yi ma antiya gana ciwo har ita ma ta saka Anisa a ɗaki ta mata dukan tsiya. Cike da takaici, wannan dalilin shi ya sanya Anisa ta haɗa kayan ta tsaftar gudu daga gidan antiya gana. Da ƙyar da su goshi aka ganta bayan an yi ana neman ta, sai daga baya aka ganta a tashar mota. Ai washe gari na yi suka saka ta a mota da kayanta sai Borno. Antiya gana ta dawo da ita, ta ce ba za ta iya ba. Abin yana damun mama Falmata sosai, amma Anisa ko a jikinta. Daɗi ma take ji ta dawo. Wannan abin ya ɓata mai halin sosai, ba tare da shawara da kowa ba ya ɗauke ta ya kai ta Maiduguri wajen anti Nafi, wanda ko sati ɗaya Anisa ba ce ba ta gudo ta da gida. Saboda ba saboda komai ba sai mugunta anti Nafi. Ba ta da kirki, ga saka aiki ga mugunta, ke ta dukanta. Rana tsaka sai ga Anisa ta gudu daga Maiduguri zuwa Borno. Abin da ya hasala ya Ali ya sa ta a ɗaki yana duka. Gashi ba ta jin duka, domin da tana ji da tana Anisa ta nutsa ta dawo mutum kamar kowa. Amma ina, dukan ma kamar ƙara damfarar da ita yake. Kwata-kwata ba ta da tsoro ko kaɗan. Wani lokacin ma shine take jin tsoron ya Ali ko ya Sunusi. Ya Ali na cikin mata faɗa yana kai mata duka. Allah ya kawo mu kutar da shi da Anti Rahila gidan. Suka tarar da Anisa na cin ubanta hannun ya Ali. Kowa na gani kuma ba wanda ya cece ta saboda ta fara isar kowa da halayyarta. Lokacin ko wata 2 ba a yi ba da gwamnatin Najeriya ta zana sunan shi a matsayin Chief Army of Staff na ƙasa baki ɗaya. Bayan duka muƙaman da ya taka da gwagwarmaya har sun koma katin gidansu da ke Garki Abuja. Ya kuma ɗauko dare daga Yola tun da shekaru 2 kenan da rasuwar Baffa Hadi. Mukutar shi ya ƙwace ta hannun ya Ali. Anisa na kuka da majina ta lafiya jikin Mukutar tana raba ido. Shi ko ya Ali haka yake faɗa yana labartawa sa'an Rahila abin da Anisa ta yi. Don aka yi sa Mukutar ya ce zai tafi da Anisa Abuja, kuma insha Allah ya tabbatar da cewa za ta zauna kuma za ta yi karatu. Abin da ya ba kuwa mamaki yadda Anisa ba ta yi tijarar da ta saba ba in dai za a kai ta wani wajen. Sai dai har muka isa Abuja ina kuka har da shishshika ta. Ba komai ke sa ta kuka ba sai in ta tuna zancen makaranta, shi ke ƙara sa ta kuka. Anisa ba ta taɓa zaton akwai wanda ya fi ƙarfin iskancin ta ba sai da Anti Rahila ta tafi da ita Abuja. Mafarin haɗuwarta da Mr. Bello kenan, wanda ya yi rugurugu da aljaninta na rashin son makaranta, ya kuma ɗauke ta ya yi nisa da ita da kowa nata. Ko haka aka bar Bello ya ci babbar nasara wajen inganta rayuwar Anisa a matsayinta na ya mace. Farkon dawowar Anisa hannun anti ba ta saki jiki da ita ba sosai, amma kuma hankalinta ya kwanta da gidan da mijinta har ma da dada wacce take ƙauna Anisa har cikin ranta. Shi yasa ma ɓangaren dada Anisa take zaune tun ba ta sakin jiki har ta zo tana sakin jiki da dada. Babu abin da Anisa ke yi daga wanka sai cin abinci sai kallo.
Akwai masu aiki biyu, musulmai biyu, sai kuma waɗanda ba musulmai ba biyu, Larai da Jummai, sai Alheri da Rebeka. Lokacin da Anisa ta da gidan Anti Rahila da zama, Muhammad Bello baya nan, yana can makaranta. So ba su haɗu ba sai da aka yi hutu ya dawo gida. Karan farko da Anisa da Bello suka haɗu ba haɗuwar daɗi ba ce, domin ranar da ya dawo Anti Rahila ba ta nan, ta tafi asibiti awo. Lokacin tana da cikin Hibba. Shi kuma Mukutar yana bila, ya je suna tattaunawa da shugaban ƙasa. Dada kuma tana ɓangaren ta. Anisa ke zaune falon anti tana kallo, hankalinta kwance tunda ba wanda ya mata zancen makaranta. Shi kuma yana dawowa ya shigo ɓangaren antin, nan ya ganta zaune. Da farko ma ya zata aiki ce, shi yasa bai damu ba, sai ma tsawa da ya daka mata yake ta ɗauko mai ruwa. Ita ko Anisa dama ga rashin kunya da tsiwa, miƙewa ce tana mai kallon sama da ƙasa. Kafin ta yi tsaki ta juya za ta tafi. Da wani irin zuciya ya damƙo ta, ya fusgo ta, ya ɗauke ta da maruka lafiyayyu guda biyu, wanda sai da Anisa ta zauna ƙasa saboda yadda marin ya gigita ta. Kan kafet ɗin ɗakin ta kwanta tana kuka tana ihu, hawaye yana zuba mata tana kiran sunan babanta. Tsayawa kawai Bello yana kallon ta a cikin ran shi kamar yayi bindiga saboda haushi. Kafin yayi magana sai ga anti ta shigo gidan. Ganin Anisa kan tana kuka ga Bello tsaye, ta san karan ba daɗi. Kafin ma ta yi magana Anisa ta miƙe tana kuka ta shige ɓangaren Dada. Tun kafin Bello ya tambaya anti ta ce mai ƙanwarta ce daga Borno suka ɗauko ta ita da Mukutar. Jin hakan ya sa bai ba magana ta muhimmanci ba, amma cikin ranshi yana tunanin rashin kunyar Anisa. Fitewa ya daga ɓangaren, ita kuwa Anisa kayanta ta shiga haɗawa tana kuka wai ita za ta tafi. Abun mamaki har wajen harabar gidan da ta biyo Anisa tana lallashinta. Ita ko anti abin ya bata haushi. Dama anti Nafi ta kira ta tana ba ta shawarar tun wuri ma ta dawo da Anisa, don ba za ta iya zama da ita ba. Maganar gaskiya ta jawo haushin yadda Anisa ta gudu daga gidanta. Yana daga saman ɓangaren shi yana hango drama Anisa. Ba ta yadda ta koma cikin gidan ba sai da Mukutar ya dawo ya lallashe ta. Sannan Bello kuwa cikin ran shi tsana Anisa ce ta kama shi, yana ganin duk rashin duka ne yasa take wa mutane kukan iskanci. Ai ko ranar kwana ce kuka da rigima kamar wata ƙaramar yarinya. Washe gari ma a sashin da suka haɗu sai da ya bata rankwashi ya murɗe mata kunne ko bata gaishe shi ba. Dada na mai magana amma sai da ya ƙarasa mangare mata kai, kuma ya ce in ta sake mai kuka sai na lahira ya fi ta jin daɗi. Anisa da iskancin ta sai da ta nutsu saboda Bello ya wuce duk tunaninta. Duk iyayen da ta kai ga tsiwa da rashin kunya sai ta gagara yi mai. Sai dai ta dinga kunkuni tana faɗin Allah ya isa. Ashe ya ji ta. Ranar kuwa kamar Anisa za ta mutu saboda kuka har da majina domin kneel down ya saka ta. Kuma sai da ya rankwashi kanta sosai. Daga ƙarshe ya sa ta up and down. Haka sa'an Rahila suka shigo suka same su ɓangaren Dada. Wasu ya taima Bello magana kan ya ƙyale Anisa ya fa a ƙirga, amma ya banza da ita. Ya Mukutar shi ya ƙwace ta hannun Bello, wanda tun daga lokacin Anisa ta sanya mai suna mugu. Bata san cewa akwai wata muguntar na zuwa ba. Domin ranar da ya biya Mukutar da Anti Rahila na zancen halayya Anisa, sai yake tambayar ya Mukutar. Nan yake gaya mai dalilin tawo da Anisa. Anisa da suka yi. Murmushin mugunta ya ce kar su damu, su ba shi nan da sati 3. Anisa za ta tafi makaranta, kuma dole za ta yi karatu. Sanin halin Bello na rashin son wasa ne sanya Mukutar ya ce ya ba shi dukkan dama akan Anisa, wacce bata san wani da ake toyawa ba, domin ta kulle duk wata ƙofar da za ta haɗa ta da Bello, saboda ta ga alamun shi ɗin mugu ne. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.